Amma a yau tunda masallatai sun bambanta, sai ka yi amfani da limamin da kake sallah bayan sa. In ka yanka kafin liman, to baka yi lahiya ba, Allah bai karɓi ibadar lahiya ba.
Na'am.
Sa'annan daga cikin ibadar lahiyan nan ba a buƙatan a sallami mai fiɗa a cikin yankin nama a ce masa ya zo ya ɗauki nama ga abin da za a bashi. Shari'a ba ta yarda da wannan ba. Abin da sa shari'a ta kula da muhimmancin lahiya jama'a, saboda lahiya akwai falala da alkhairai da yawa. Akwai malaman da ke bayanin cewa wannan dabban ranar alkiyama Allah zai sa ka hau bayan dabba nan ta tsallaka da kai siradi zuwa aljanna, wanda shine babban gurin rayuwar ɗan adam gaba ɗaya.
Na'am.
Man zuhziha anin nar wa udkhila aljanna faqad faza wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ran da duk Ubangiji subhanahu wata'ala ya maka arziki, na'am, ran da duk Allah ya maka arziki ka samu wato muwafaka, Allah ya amshi ibadanka, to gaba ɗaya abin da kake nema Allah ya yi maka shi.
Na'am.
Ran da kuma aka ce mutum bai muwafaka ba, to akwai matsala. Kamar ita lahiyan nan, tunda ita muka fara da ita bayan zikirin Allah, ana son mutum ya yi ma kansa, kuma ya yi ma iyayensa, ya yi ma iyalin shi, ya yi ma mutanen gidansu.
Na'am.
A bai halatta mu haɗa kuɗi mu sayi lahiya ba. A'a, sai dai kana iya sayan lahiya ka sa mutum 10 a ciki, ko mutum 20, ko ma mutum 100, in Allah ya huwace maka kana iya yi. Amma cewa mu haɗa kuɗi, wani ba da kaza, wani ba da kaza, to wannan bai tabbata ba. Cewa a zo a haɗa kuɗi a je a siyo rago a yanka, dan in an yanka sai mu kasa, in mun kakkasa kuma kowa ya bayar, to ba a wannan a shari'a musulunci. In dai abin da kake buƙata na lahiyanka, to ya zamo kana iya yi na kanka, kana iya yi ma iyalinka, iyayenka ko da suna kabari kana iya yi musu lahiya, ka ba da wannan ladan kuma Allah zai mika musu ita har a cikin kabarin nasu.
Na'am.
To kuma abin da ya fi kamata mu dawo yanzu, ba abin da ya kamata mu yi wa iyayenmu da magabatanmu sai irin waɗannan ibadat ɗin. Mutum ya samu ya yi shi ya ɗabbaka. Rana ce ta farin ciki. Wata rana a Madina da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi maganganu, wasu su fahimci magana, wasu kuma ba su fahimce ta ba.
Na'am.
Akwai shekaran da Annabi ya ce duk wanda ya bar lahiyansa ya wuce kwana 3 naman lahiya, to in ya ci wannan naman ya ci wuta.
Na'am.
In ya wuce kwana 3 to ba a ci.
To. Kenan irin ajiyan nan da ake yi.
Sahabbai na irin ajiya da ake. To me ya kawo wannan magana? Shekara mai zuwa sai sahabbai suka yi ta ajiye lahiya, wani lahiyansa ya fi wata guda yana ta ɗiba yana ci. Sai wasu sahabbai suka gan shi, sai suka je suka gaya wa manzon Allah, ya Rasulullahi, ga wani har yanzu bai gama cinye namansa na lahiya ba, kuma bara ga fatawan da ka ba mu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, shi ya fahimci abin da nake nufi, ku ne ba ku fahimta ba.
To.
Suka ce, Rasulullahi, me kake nufi? Ya ce bara da nace muku kowa kan lahiyansa ya wuce kwana 3, shekaran an yi yunwa, al'umma da yawa sun shigo garin Madina. Idan aka yi shiru to al'umma za su zama cikin cutuwa, masu hali su ɗaya za su yi ta cin nama. Amma bana Allah ya ɗauke wannan wahala ta yunwa, don haka baƙin ma ba su shigo ba.
Allahu Akbar.
To kaga ana Annabi zai magana a dunkule, amma ba kowa yake iya fahimtar ta ba.
Na'am. Na'am.
Don haka ita lahiyar nan, inda za ka yi lahiya daga kai sai iyalinka ku canye shi, ba ku ba kowa ko tsoka guda ba, in dai ka tsarkake niyya a wurin Allah ka yi lahiya. Domin Allah dama ce shi ba naman yake so ba, a'a, yana buƙatan kawai a yi don shi da neman yardan shi.
Na'am. Haka.
To ran da duk muka yi aiki don neman yardan Allah, ba za mu taɓi ba ko ba za mu yi hasara ba.
Haka.
Don haka ake buƙatar in an yi, musamman ƴan uwa waɗanda ba su yi ba, kana iya ɗan ɗiba ka kyautata musu. Amma ana buƙatar mutum ya yi duk ƙoƙarin da zai yi ka yi lahiyar nan.
Haka. Na'am.
Saboda akwai mamaki matuƙar gaske wanda Allah ya bashi daman da zai yi bai samu yi ba.
Haka.
Kuma in kana son lada ne a wurin Allah, to ka yanka sa, ko da za ka yanka sa, to ka samo rago ka yanka, dan rago ya fi sa. Don haka ake buƙatar duk abin da za ka yi to ka samu dai ragon nan ka sa shi ciki.
Haka.
Saboda abu ne mai tarin falala mai albarka, kuma ana buƙatan masu fiɗa da duk wanda ya wani aiki sai dai ka sallame shi da kuɗi, amma bai halatta ka bashi ko tsoka ɗaya da sunan ladan aikin da ya maka ba ne. Shari'a ba ta yarda da wannan ba.
Na'am.
Na'am.
To. Karmakalla an taɓa sosai dangane da wannan ibada mafi girma ta layya wadda ake a cikin waɗannan kwanaki 10 na watan Zulhijja.
Na'am. Na'am. Na'am.
A bari mu ɗan dawo baya, ka yi bayani akan zikiri kuma ka yi bayani kan layya.
Na'am. Na'am.
To ita fa sadaka.
Na'am. To ita lahiyar nan tana cikin sadaka, kuma shi ma zikiri sadaka ne.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wata kalma mai tsada da aka taɓa yin ibada ko sadaka da ita wanda tafi girman la ilaha illallah. Annabi ya ce Allah bai halicci wata kalma da aka faɗa kafin zuwan manzon Allah da bayan zuwansa wanda tafi kima da daraja a mizani wanda ta kai la ilaha illallah.
Na'am.
Don haka ake buƙatar wannan la ilaha illallah mu lizince ta ƙwarai da gaske. Saboda shi zikiri in ya ratsa ɗan adam to sai kaga tsatsa ya fita gaba ɗaya. Abin da ke kawo mana kasala cikin ibada akwai qillatu zikirullah.
Wani sahabi da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, ina son shika-shikan na musulunci ya mun nauyi, a rage mun wani abu, ban iyawa. Sai manzon Allah ya shiru ya ce, to abinda nake so da kai, daga yau zuwa lokaci kaza ban yadda kama sake dawowa nan wurina ba, kai ta zikirin Allah, wala yazalu lisanuka ratabun min zikirin, kai ta zikirin Allah, lokaci kaza ka dawo zan rage maka. Mutumin nan ya je kama zikirin Allah, ai sai zuciya ta buɗe, tsatsan ta wanki. Da ya dawo maganar farko sai ya ce, Rasulullah, in akwai wasu abubuwa da baka gaya mun ba, to Allah na zo ka karasa gaya mun, yanzu ina iyawa. Ka ganin tasirin zikiri ya sauka kenan. Haka ita ma ibada, babban tasirinta shine in Allah ya karɓa mutum daga yin ibada kawai zaka fahimci cewa lallai wannan ibada an samu kabuli, an samu yardan Allah a ciki. Kuma akan yi ibada ta lahiya da sauran sadakoki da farantawa a wannan ranar ta sallah, saboda sunna ce tabbatatta. Ba rana bace da aka ce za ka kumshe kanka, har da wasanni duk shari'a ta zo da su. Eh, za ka ga irin mutanen Habasha da suka zo suna harba felfelwa gidan manzon Allah sallallahu alaihi, ana rawa, ana waƙa, ana murna na cewa wannan rana ranar sallah ce. Ba a dai son a yi abin da zai saba ma shari'a. Misali da muka ce suna rawa, kamar suna dan motsa jiki kenan. Muka ce suna waƙa, kamar waƙan da ba ta cutar da shari'a kuma ba ta cutar da wani mutum ko zamba ko wani abu mai kama da haka. An fahimta? To iri-irin waɗannan su ne abubuwan da ake so da mu lizimta a ciki. Rana ce ta farin ciki, rana ce ta alkhairi, rana ce da ake samun biyan bukatu a rayuwa gaba ɗaya. Don haka waɗannan ranaku ana yawaita ziyara, ziyarar 'yan uwa. Malamai da yawa sun sunnanta mana ziyara ranar sallah, kuma rana ana son a faranta ma 'yan uwa. Sa'annan kuma akwai wani abu da ake buƙata, saboda ko azumi da ake, akwai azumin Arfa, amma ranar sallah ba azumi. Amma abin da ake so ran sallah, kar ka ci abinci sai an dawo sallar idi. Shi ma wata falala ce da shari'a ta ware masa, akwai falala mai zaman kanta. Don haka sai mu daure, Allah kuma Ubangiji ya amshi ibadun mu gaba.
Amin ya rabbal alamin. To malam, da yake wannan maudu'i na san mutane da yawa da ke can gida suna can sun kagara su kira domin su yi tambayoyi akan waɗannan kwanaki 10 na watan Zulhijja, na farkon watan Zulhijja. Amma nan mun samu wata tambaya na cewa magana akan layya ɗin, cewa malamai sun yi maganganu akan layyar sa ko saniya ko raƙumi ko kuma raƙuma, dangane da cewa kamar ana iya haɗawa a yi. To wai daga mutum nawa ake farawa, kuma mutum nawa ne a ya kamata a ce an datse ga idan za a yi haɗaka ga waɗannan manyan dabbobi ɗin, ko ba a yi?
To wato mu da yake nan mu mazhaban Malikiya muke yi, don haka mafi yawan fatawoyin da muke bayar da su muna bayar da su akan abin da muke kansa. Akwai hadisi da ya zo cewa ana iya haɗa kuɗi a siya sa ko raƙumi, amma kar a wuce mutum bakwai. Waɗannan hadisai malamanmu duk sun san da shi, sun karanta shi, illa iyaka Imamu Maliku bai kan wannan hadisi. An fahimta? Fahimta ta ba akan haka take ba. A fahimtar Imamu Maliku ba a haɗa kuɗi a sai lahiya. Don haka kamar yadda muka ce, su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun karkasu kashi kashi, kuma suna da ra'ayoyi mabambanta, kuma duk ra'ayinsu addini, in dai ra'ayi bai ci karo da shari'a ba, to in an ce ana yin abu, walillahi alhamdulillah. Amma da mafi yawa mu mukan yi bayani ne kan abin da muka rayu a kansa ko muka karanta shi. Yawwa, wani bi a ce ba a yin abu, ai ba ce aka yi haramun ba ne, ba a ce haramun ba ne. Kuma mafi yawa inda duk zaka ga an ce kaza, to in ka dawo a wannan wurin kuma zaka kuma malamai sun sake dawowa sun karyo wani linzami, sun sake yin wani bayani da zai sake warware wannan magana na farko. Idan haka ba wai wani abu ba ne na bajinta a ce kun tara kuɗi ku bakwai, tun da rago ai ya isa, ana neman yardan Allah ne a ciki. To kuma yardan Allah
Kila za a haɗa kuɗin ragunan, za a haɗa kuɗin.
Yawwa.
Kila ba su tun da kila ko su can sun ba da sharaɗi na cewa sai wadda ta shekara kaza.
Sai wanda ta shekara. Dama duk malamai sun yi bayani, ko yanzu na so duk mu bijiro da bayanan su tun daga akuya din, ai tun daga rago an wata 8, akuya wanda ta shekara guda, sa haka, raƙumi haka. To amma tun da ba mu da lokacin tafsiri ɗaya bayan yawa ba magana yawa ka coka yawa, don haka muke dan tsotsokano bayanan haka dai mu dan tattaba sauran, kuma Allah da za a bi su ga yan uwa insha Allah.
Na'am na'am na'am. Tunda ba maganar layya ake Na'am. To ya karama Allah, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu kuma za mu je ga masu sauraron mu, mu ji tambayoyin da za su yi zuwa ga malam kan wannan wato kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja, Waɗanda dukkanin malamai kusan an tafi da cewa suna da falala sosai, sannan kuma yana da kyau a raya su da ibadodi kamar yadda malam ya bayani, zikirin Allah, sadaka da kuma ibadar layya da sauransu. Kamin mu dawo malam, ka san yanzu wani zamani ya taho wanda ita layyan nan mutane sun ɗauke ta kamar fashion, wasu kuma sun ɗauke ta kamar ba dole ba. Akwai abubuwa ga sunan kamar yanzu irin mai bahasan TV ɗin nan, za a gana da kyamarori da wayoyi, amma zai ce bai da dabbar da zai layya da sauransu. Wasu za ga suna riƙon manyan wayoyi, wani kuma za ga yana shiga babban mota, amma sai ka ji ya ce Allah bai hore mai abin da zai layya ba. To wala dan ƙara wayan mu mutane da kai kan wannan ita ibada.
Na'am, gaskiya ne. Ibada wato kaga ba mu daɗe da ƙare azumin Ramadan ba, an yi bayani kan zakatul fitr.
Na'am.
Allah maɗaukin sarki duk abin da ya shar'anta yakan ce mai samun iko, man istata'a ilaihi sabila, wanda ya samu iko. To amma yana da matuƙar muhimmanci kamar bayanin da kai tsakani da Allah, wasu abubuwan da muke yi sai kaga kamar shin yarda ne da maganan ba a yi ba, ko dai wani guri muke da shi wanda ya fi na haɗuwa da Allah. Amma tabbas akwai mamaki mutumin da zai iya sa sutura ya mallaki waya ta 100,000 kaza, amma ragon da zai siye ya yanka don ya samu kusanci da ubangijinsa a ce ba zai iya. Kuma ragon nan in ka ba in an yanka ba ma makota za a raba ba, kai zaka ci mafi yawa. To kaga saboda ai an taimake ka ne ana. To amma kuma saboda shi shaidan bai buƙatan ya ga aikin alkhairi ya ɗore cikin al'umma. Wannan aikin aiki ne na alkhairi kuma taimakon kai ne zaka yi da kanka. Domin in ka yanka lahiya, 'ya'yanka ba za su tafi wani gida su nemo nama ba, kuma kai ma ba za ka buƙaci wani ya kawo maka nama ba. To amma duk da haka sai a kore mu mutum, musamman waɗannan kwanaki da muke ciki masu nauyi ga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kira ne muke ga masu hali da su taimaka su dubi Allah, a taimaka ma talakawa waɗanda ba su da damar a yi ƙoƙari a tallafa musu. Yawwa, muna kuma kira ga dukkan wanda Allah maɗaukin sarki ya bashi dama ya yi ƙoƙari ya ga ɗan uwansa ya taimake shi. Ma'ana ko da baka ɗauko rago ka ba mutum, to ka ɗan sa shi a ciki. Wanda ana tare da mutum tare ta mutunci, to ana buƙatar a ga an ɗabbaka masa wannan alkhairi. Sannan ko masu raba raguna muna ƙara kira gare su suma da su ƙara taimakawa a ƙara yawaita waɗannan raguna, musamman ita hukuma. Muna son ita ma da ta shiga cikin wannan lamarin a ɗan rarrage ma dabbobin nan kuɗi saboda Allah, saboda al'umma suna cikin rintsi kuma ƙasa ce gaba ɗaya. Allah ya kawo mana wannan jarabawa, muna roƙonsa kuma ya kawo mana ƙarshen wannan jarabawa.
Amin, amin.
Allah ya ba mu sa'a.
Ya kai amin. To yanzu mai saurare za mu je gare ka domin mu ji taka tambaya zuwa ga malam. Kar ka manta da muna magana ne akan falalar kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja wanda muka fara tun daga jiya ko? Lambar da za a kira ta ce 07087106828, 07087106828 ita lambar da za a kira, kuma idan an kira aje kai tsaye saboda wato waɗanda ke kan layi da kuma lokaci. To wannan mun rasa wannan kira. To ga wani akan layi. Salamu alaikum. Da wa muke? Lahiya lau, waƙa magana? Na'am?
Amiru Dauda Falau.
To Malam Manir, kaji maudu'in da muke kwanaki falalar kwanaki 10 na ƙarshen watan na farkon watan Zulhijja. Akwai tambaya zuwa ga malam?
Eh, tambaya ta zuwa musu malam, ina so a ƙara mun bayani akan azumin Tasu'a da Ashura.
To ai ba wanga watan ba hurumi ne ba ne, a yi haƙuri sai lokaci, ka san komai ana duba lokaci.
Eh. Ba a wannan watan ake.
Eh, abin da yasa to muna godiya, wato naji kaji yayi magana akan kamar ka ambace shi. Ai ganin cewa watakila an ɗauko magana abubuwan gaba ɗaya watannin na musulunci aka ɗauko ba abin nan ba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. San turakin Adabta, barka da safiya, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, da wa muke?
Masha Allah, suna na Isa Salisu Gusau daga Bebeji Plaza. Ina malam fatan alheri.
To malam ya ji.
Masha Allah, malam wani ina tambaya ƙwaya ɗaya, wani nau'in ibada zan riƙe ga waɗannan watanni masu alfarma? Ko na samu zan iya lazimta karatun Qur'ani? Wannan shine tambaya ta malam. Na biyu kuma malam, da Allah kai kira ga yan uwa musamman matasa, sai ka ga mutum ya riƙa waya 100,000 amma in kan mai maganar layya ko ragon 30,000 sai ce shi da ya aure ba kuma bai da hali, kuma ga halin ga hannu ne malam. Wannan shine abin nan kira na, da fatan za a koma gida lafiya. Na gode.
Masha Allah.
Masha Allah. A hadda mata su ma malam.
Kaga mace na sa gold ko kuma tana riƙe waya, amma sai ta ce ita ba ita an mijin ba, ko kuma ita ba ta yi aure ba da sauransu, duk sai a haɗa da su cikin wanga kira.
Na'am, to game da kiran da malam ya daga Bebeji, Allah ya saka mai da alkhairi. A wannan kira gaskiya ne. Ibadan da aka fi son a riƙe, mun yi bayanin karatun Alkur'ani yana ciki da yawaita zikirin Allah. Wannan a farko ina ga watakila bai bi mu a farko ba. Abu na biyu, ita kuma ibadan nan ta lahiya ana yin ta ne bayan an sauko idi. Malamai sun sunnanta mana haka cewa kada a yanka lahiya, ko shari'a ma ce ta sunnanta sai liman ya yanka. Ita wannan lahiya da aka nini ta yawan magana akan ta jama'a, akwai malaman da ke ganin in kana da gida fa mai yalwa kana iya sai da wani ɓangare ciki ka siyo lahiya.
Kai layya.
Kwari in kana da suturan sawa kala biyu, to kana iya sai da kala ɗaya ka siyo lahiya. Saboda me? Saboda yan kwanaki ne da sun wuce kuma sun wuce. Don haka kaga irin babban waya A ba a cin bashi.
To bashi ba ana iya cin bashin ragon? To.
Shari'a ba ta yarda da bashi. Don haka ko limamin ku an ce sai ya yanka ka yanka, in liman bai da hali, to in an gama sallah sai ya ba mutane umarni, jama'a an yadda ni liman in an gama sallan idi in yanka lahiya, to wannan shekara Allah bai hore mu ba, don haka kowa in ya je gida ya yanka lahiyar shi. Wannan shari'a ta yarda da haka. Don ita shari'a ba ta yarda ka je kai abin da baka iyawa ba. To kuma rashin iyawan nan akwai takalifi. Wani abin sai kaga in dan adam yana so ne sai yayi ƙoƙari. Akwai sahabin da ya zo ya sa asusu yana ta tara kuɗin lahiya, sai da ya samu, ko da sallah ta zo ya siyo ƙaton rago ya ce ya Rasulullahi, bana ni ma zan yi lahiya, na ji falalan lahiya kuma na yi murna da jin haka. Shiken ana fitowa sallar asuba kawai sai sahabi ya danna lahiya yanka. Ya zo gidan manzo Allah ya ce Rasulullahi, kaji kaji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa to ai ba a yankawa sai an yi sallan idi, kuma sai shugaba ya yanka, sa'an nan kowa ya yanka. Dan haka wanda duk ya yanka kafin yankan limaminsa to bai da lahiya. Wannan sahabi ya shiga cikin damuwa irin yadda ya wahala ya samu kuɗi, sai ma'aikaci to kai banda kai ciki, Allah zai baka lafiya, saboda shi ba da gangan ba, yayi ne bisa ga iyakan saninsa. To duk lokacin da mutum ya abu kan kuskure, to Allah ma yakan kauda kai akan wannan al'amari. Muna roƙon Allah ya ba mu sa'a.
Amin, amin, amin ya hayya kan. To mai saurare, kana ta tashar Radio Najeriya Pride FM a cikin wannan shiri na Yamma Kwana a wannan rana ta Juma'a, inda muke magana akan falalar kwanaki 10 farkon watan Zulhijja, wanda malam da ya yi bayani sosai. Yanzu kuma za mu je can wurin mai gabatarwa mu ji sakonnin da ke kan inji. Idan muka dawo kuma za mu ɗora da ansar tambayoyi daga masu sauraron mu.
Na'am, masha
A yau muke tattaunawa dangane da falalar kwanaki 10 ƙarshe na kwanakin 10 farko na watan Zulhijja. Kuma malam yana mana bayani, kuma an fara tambayoyi zuwa ga malam. Bari mu ci gaba da ansar tambayoyi. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da wa muke?
Kuna magana da Hajiya Bilkisu Ahmad Aisha daga tsawon Oda.
To Hajiya, menene tambayar ki?
Ina gaida malam, na ji bayanansa, Allah ya samu dace.
Amin.
Malam, cikin bayananka na ji kayi magana kan ajiyar nama, misali in ya wuce ko kwana 3. To kawai yanzu misali irin an yi layya ka raba ka ba kowa, kai naka kaso. Ka sa shi cikin kitse, irin zai iya wata 1, 2 zuwa 3. To malam, mutum ya yi laifi?
Na'am.
To bari in baki dai malam.
Na'am, to wannan tambaya taki ta yi fa'ida ƙwarai da gaske. Kamar mun faɗi, lahiya ba za ta wuce kwana 3 ba a wancan shekara. Shekara ce da aka yi yunwa a cikinta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dan hikima a fidda nama a taimaki jama'a. Amma da matsala ta wuce, shikenan hadisi ya bar aiki.
Na'am.
Wannan shine abin da ake cewa mansukh, an shafe shi kenan.
To da fatar mutane sun ji kuma za su fahimci abin da ake magana
Yawa, ba Yawa, ba cewa aka yi kan lahiya ya wuce kwana 3 ba. Yana iya har kwana 40, har kwana 100 ma kana iya. Amma dai In akwai mabukata to bai kamata a ajiye shi ba, a taimaki al'umma.
Kana ajiyewa. To masha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Kuma ina so mu fara ka barka da safiya, barka da aiki.
Barka ka da dawa muke?
Alhamdulillah, kana magana da Hassan Yakubu daga bakin tsohuwar kasuwar Gusau.
To Malam Hassan.
Ina malam barka da zuwa, kuma Allah ya saka alkhairi bisa ga irin wannan tafi da ake yi kowane lokaci.
Amin.
Alhamdulillah, abin da nake da tambaya a kai shine, Allah gafar ta, shin ko mutum ya samu kuɗaɗen da aka yi a duk shekara matsayin zakka, ya bar su har lokacin layya ya sai dabbobi ya yanka ya raba a matsayin zakka? Na gode, da fatan za a tashi.
To masu hali kenan yake magana kamar zakka da ake fitarwa duk shekara.
Na'am.
A cewa kila shi ya ga bari ya taimaka ya sai raguna ya raba mutane da kuɗin zakkar, ana yi?
Na'am, ba a sayan dabbobi a sunan kuɗin zakka. Kuɗin nan dai da aka fitar su za a bayarwa. In ka fitar da zakka, Bai halatta ka barta ta jinkirta ba, kana fitar da ita ka rabe ta. Malamai suka ce da zaka fitar da zakka yau ka ajiye, ga uwar kuɗi ga zakka, sai barayi suka zo da daddare suka ɗauke uwar kuɗi, misali mu ce uwar kuɗi miliyan 100, zakka miliyan 10, sai suka ɗauke miliyan 100 suka barka da miliyan 10, to wannan miliyan 10 bai halatta ka jinkirta ba, kana tashi ka rarrabe ta kuma ka jira ka ga sakayen da Allah zai maka. Da haka ba a yadda a sayi wani abu da wani abu ba. Na'am, insha Allah.
To ga wani akan layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, da wa muke?
Barka da haka, barka da safiya.
Barka ka dai.
Ana ma malam barka da zuwa, barka da sauka.
Wa ka magana?
Kana magana da Ibrahim Hassan Ruwan Ruwa.
To Malam Ibrahim Hassan, menene tambayar ka zuwa ga malam?
To tambaya ta ga malam guda ɗaya ita ce. Sautari akwai wani lokuta yana zamto cewa idan an yanka abin laya, yakan kasance wani lokaci wasu suna cewa a ɗan dakata, mutum ba zai ci abinci ba ko wani abun da biyu da sauransu bayan tasowa iri, sai idan an buɗe dabbar layan na an cire makogaro haka da irin kayan ciki haka, ana so ya buɗe baki da shi. To da tambaya ga malam, shi wani abun ya wajen ko da ya kawai ne mutum ma na iya ci abincin ki kawai ba tare ma da ya fara cin wani abun bayan tasowa ta da ido ba? Barka da ba tashi lafiya, muna godiya.
Masha Allah.
Na'am.
To wai yana magana akan azumin da ake cewa a yi na sai an je an taso sallar idi sannan a buɗe baki.
Dawo idi.
To ya ce akwai waɗanda ke cewa a sai dabbar da kai layya da ita sai an fasa, an yanko wani nama daga cikinta, an gasa ko an soya sannan ka ci.
A ci, na'am.
Na'am.
Wannan shine shari'a ta fi so kuma an fi maraba da shi. Hadisin da ya zo kan annabi yakan fara da hanta ya dan gasa shi ya ci, hadisin bai tabbata ba, amma dai abin da ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam yakan fara da cin naman lahiyansa a wannan rana. Kuma mun isko magabatan mu a nan kasan su ma a haka suka. In an dawo idin nan ba a ci, da an yanka lahiyar nan za a yi ƙoƙari a ɗan yanko wani ɓangare a jikinsa a gasa, sai su yi bismillah sai su fara da shi. Ba wai dole sai an yi haka ba, amma in an yi hakan abin yana da muhimmanci.
Haka.
Na'am, insha Allah.
To gani akan layi. Salamu alaikum. To mun rasa wannan kira. Lambar da za a kira da ya ce 07087106828. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da wa muke?
Muna magana Abdulbaki Sani Abu bakin tsohon kasuwa.
To Abdulbaki, tambaya ce zuwa ga malam.
Lallai tambaya ce.
To muna ji.
To mutum ne wai yana da kuɗin rago sai ba su cika ba. Da Allah yana iya neman taimako a cika mai sai rago koya?
To.
Na'am, mutum yana da kuɗin rago ba su cika bai iya neman taimako, sai dai in neman taimako a wurin Allah zai yi shi. Amma in ka nemi taimako ka jefa kanka inda ba a ce ka yi ba, don shari'a ba kallafa maka abin da ba za ka iya ba.
Haka.
An ce in kana da hali ka yi, in kuma abin nan ya fi ƙarfin ka to ka haƙura har wata shekara Allah ya hore maka. Na'am.
To malam, nan kuma tambaya ce aka turo cewa kamar ma'aikata masu aikin gwamnati.
Na'am.
Cewa suna da ƙudiri ko yana da ƙudiri ya layya.
Na'am.
Amma ba a yi albashi ba.
Na'am.
Kuma albashin shi yana iya sai rago har ya ma raga wata rara.
Na'am.
Shin malam yana iya cin bashi ya yi layyar, daga baya idan aka yi albashi ya je ya biya waɗanda ya ci bashin sayan ragon gare su?
Na'am. Na'am. To wato shi bashi kala biyu ne. Akwai bashi na takalifi, abinda babu kuma ba inda ake sa ran su. To wannan bashi shine shari'a take magana a kansa. Amma wanda yake jiran wata albashi ya zo, wannan yana da tabbas. Don haka shari'a ta bashi dama ya jira, ma'ana ya anshi abin nan muddin an yi yarjejeniya da masu sayarwa sun sayar masa, a zuwa ƙarshen wata sai ya ƙoƙari ya ba su kuɗin su. Kaga wannan ba bashi ba ne wanda yake cutarwa, bashi ne wanda yake da tabbas a cikinsa. Don haka wannan ba laifi.
To sai kuma maganar aski da kuma yanke kumba, cewa idan watan Zulhijja ya kama, cewa duk wanda yake da niyya ta yin layya cewa ba zai yi aski ba, ba zai yanke kumba ba.
Na'am.
To shi na suke tambaya akan menene wannan, kuma a yi masu bayani dalla-dalla da za su fahimta.
Na'am, akwai hadisai da suka zo game da aski da kuma yankan akaifa.
Na'am.
Amma dai hadisan ba a shahara su cewa dan mutum misali yau sai kai aski ko ana gobe sallah sai kai aski. To wannan askin da kai ba zai hana ka kai lahiya ba. Abu ne da aka ce an so. An fahimta?
Na'am.
An so wanda zai yi lahiya ba sai yayi ba. To lokacin da aka ce an so kaza, In baka samu yin wannan abin ba, dan kayi askin ka ko kayan ki a kaifanka, ba zai tauye maka ladan lahiya ba, kuma ba Allah ba zai rubuta maka laifin ka saba ma shari'ansa ba.
Na'am.
A abu ne mustahabi wanda kawai an ce an so a yi haka. In hakan bai samu ba, fala ba asaba laifi da.
Haka.
Na'am.
To ga wata tambayar kuma ya ce, malam, wai mata waɗanda su za su yi layya, shin ba su kunsa lalle a cikin kwanakin 10?
Na'am.
Menene gaskiyar magana da kitso?
Na'am. To shi duk yana kan wancan ɓangaren na yankan akaifa da kuma aski.
Na'am.
Eh, hukunci ne guda wanda za a jujjuya ta, ga maza aski, ga mata kitso. Yawa, ga maza yankan akaifa, ga mata watakila a ce lalle, duk da su ma matan suna da akaifa. To amma dai ba shari'a ba ta haramta hakan ba, an so ne kar a yi hakan. Amma in mutum ya yi hakan kuma bai yi laifi ma shari'a ba.
Layya ta kuma za ta.
Lahiya ta kuma lahiya ne take, ba ta taɓa lahiyansa ba.
Na'am. Kamar yanzu don mutum ya yi aski yau, bai hana kuma ya layya.
Yawwa, ƙwarai da gaske. Yawa, ya aski yau bai hana ya lahiya, ƙwarai da gaske.
Na'am, na'am.
An dai so ne kawai, an ce an so in za ka yi kaza, to in baka, misali an so ran juma'a sa fararen kaya, sai baka sa ba, ka yi laifi? Ka yi laifi. To shine bayanin. Na'am, ƙwarai da gaske.
Na'am, to masha Allah.
Na'am.
Masha Allah da ƙarin bayani.
Na'am.
Assalamu alaikum. To wannan na rasa wannan kira. 07087106828 ita alamar da za a kira domin tambaya zuwa ga malam, ko kuma 07047000021. Ga wani akan layi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Dan kula ki, barka da ƙoƙari, barka da aiki.
Barka da yawa, muke magana da shi?
To suna na Musa na Marafan Gusau daga nan Sankalawa.
To na Marafa, tambaya ce ko ƙarin bayani?
Yawa, to tambayoyi ne guda biyu gare ni.
To masha Allah.
Na farko, kamar kamun baki da an ka ce a yi kamar daga safe zuwa sai an dawo idi, shin ya danganta daga wanda zai laye ne koko dai ko da ba ka laye za ka iya wannan kamun bakin?
Na'am.
Yawa, to tambaya ta biyu, shin mata da ke kamar sadaka haka, mata waina su yi da suga suna ba masu sadaka, wasu na cewa ai ita ma in ce kamar ta laifi, malam wani ƙarin bayani za a yi akai?
Na'am.
Mal to waɗannan tambayoyin guda biyu.
Na'am, na farko. A wato wannan hukunci na cewa a dakata da cin abinci sai an dawo ya shafi mai lahiya da wanda bai lahiya.
Na'am.
Eh, saboda shi yana ta'alluki ne kawai da yini na wannan idi ɗin.
Na'am. Na'am.
Yawa, amma ba wai cewa wanda zai yi lahiya shi zai kama bakinsa daga cin abinci ba, wanda ba zai yi ba, a'a, ba haka ake.
Na'am.
Duka gaba ɗaya an yi musharaka a ciki.
Na'am.
Yawa, sa'annan kuma shi a ce mace ta yi sadaka da waina kaman ta yi lahiya, kama aka ce, ai ba shi ne yi.
Na'am.
Yawa, yanzu a ce kana kama da gwamnan Zamfara, kai ne gwamnan? Kaga ba kai ba ne. Kana kama da shugaban ƙasar Najeriya, kaga ba shi ba ne. Kawai kama ce aka ce, amma kuma kai ka san ba zai zama ɗaya ba.
Haka.
Yawwa, wannan shi ne. Akwai kama, akwai kuma abin ana dai samun lada, kuma kwaɗaitar da mutane ne ake dan a yawaita yi.
Na'am.
Abinda duk mutum zai iya a wannan ranar na alkhairi to yayi ƙoƙari ya ɗabbaka shi. Na'am.
To mai saurari na tare tashar rediyo Najeriya Pride FM Gusau, bari mu je can wurin Abdulrazak Bello Kaura domin mu ji kanun jaridu na yau.
Amma AC yana da kunna mana sanyi.
A baka dai karya ba za ka ce.
Nan Nasir bai da lafiya.
A yau muke tattaunawa dangane da falalar kwanaki 10 ƙarshe na wata, kwanakin 10 farko na watan Zulhijja. Kuma malam yana mana bayani, kuma an fara tambayoyi zuwa ga malam. Bari mu ci gaba da ansa tambayoyi. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da wa muke?
Kuna magana da Hajiya Bilkisu Ahmad Aisha daga tsawon Oda.
To Hajiya, menene tambayar ki?
Ina gaida malam, na ji bayanansa, Allah ya samu dace.
Amin.
Malam, cikin bayananka na ji ka yi magana kan ajiyar nama, misali in ya wuce ko kwana 3. To kawai yanzu misali irin an yi layya ka raba ka ba kowa, kai naka kaso. Ka sa shi cikin kitse, irin zai iya wata 1, 2 zuwa 3. To malam, mutum ya yi laifi?
Na'am.
To bari in baki dai malam.
Na'am, to wannan tambaya taki ta yi fa'ida ƙwarai da gaske. Kamar mun faɗi, lahiya ba za ta wuce kwana 3 ba a wancan shekara. Shekara ce da aka yi yunwa a cikinta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dan hikima a fidda nama a taimaki jama'a. Amma da matsala ta wuce, shikenan hadisi ya bar aiki.
Na'am.
Wannan shine abin da ake cewa mansukh, an shafe shi kenan.
To da fatar mutane sun ji kuma za su fahimci abin da ake magana a kai.
Yawa, ba cewa ba yawa, ba cewa aka yi kan lahiya ya wuce kwana 3 ba.
Eh.
Yana iya har kwana 40, har kwana 100 ma kana iya. Amma dai in akwai mabukata to bai kamata a ajiye shi ba, a taimaki al'umma.
Eh, kana ajiyewa.
Na'am, na'am.
To masha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Kuma na so mu fara ka barka da safiya, barka da aiki.
Barka ka da dawa muke?
Alhamdulillah, kana magana da Hassan daga bakin tsohuwar kasuwar Gusau.
To Malam Hassan.
Ina malam barka da zuwa, kuma Allah ya saka da alkhairi bisa ga irin wannan tafi da ake yi kowane lokaci.
Amin.
Alhamdulillah, abin da nake da tambaya a kai shine, ala gafar ta, shin ko mutum ya samu kuɗaɗen da aka yi a duk shekara matsayin zakka, ya bar su har lokacin layya, ya sai dabbobi ya yanka ya raba a matsayin zakka? Na gode, da fatan za a tashi.
To masu hali kenan yake magana kamar zakka da ake fitarwa duk shekara.
Na'am.
A cewa kila shi ya ga bari ya taimaka ya sai raguna ya raba mutane da kuɗin zakkar, ana yi?
Na'am, ba a sayan dabbobi a sunan kuɗin zakka. Kuɗin nan dai da aka fitar su za a bayarwa. In ka fitar da zakka, bai halatta ka barta ta jinkirta ba. Kana fitar da ita ka rabe ta. Malamai suka ce da za ka fitar da zakka yau ka ajiye, ga uwar kuɗi ga zakka, sai barayi suka zo da daddare suka ɗauke uwar kuɗin, misali mu ce uwar kuɗi miliyan 100, zakka miliyan 10, sai suka ɗauke miliyan 100 suka barka da miliyan 10. To wannan miliyan 10 bai halatta ka jinkirta ba, kana tashi ka rarrabe ta kuma ka jira ka ga sakayen da Allah zai maka. Da haka ba a yadda a sayi wani abu da wani abu ba. Na'am, insha Allah.
To ga wani akan layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, da wa muke?
Barka da barka da haka, barka da safiya.
Barka ka dai.
Ana ma malam barka da zuwa, barka da sauka.
Wa ka magana?
Kana magana da Ibrahim Hassan Ruwan Ruwa.
To Malam Ibrahim Hassan, menene tambayar ka zuwa ga malam?
To tambaya ta ga malam guda ɗaya ita ce. Sau tari akwai wani lokuta yana zamto cewa idan an yanka abin laya, yakan kasance wani lokaci wasu suna cewa a ɗan dakata, mutum ba zai ci abinci ba ko wani abun da biyu da sauransu bayan tasowa idi, sai idan an buɗe dabbar layan na an cire makogaro haka da irin kayan ciki haka, ana so ya buɗe baki da shi. To da tambaya ga malam, shi wani abun ya wadata koko da ya kawai ne mutum ma na iya ci abincin ki kawai ba tare ma da ya fara cin wani abun bayan tasowa sallar idi ba? Barka da ba tashi lafiya, muna godiya.
Masha Allah.
Na'am.
To wai yana magana akan azumin da ake cewa a yi na sai an je an taso sallar idi sannan a buɗe baki.
Na'am. Na'am.
To ya ce akwai waɗanda ke cewa a sai dabbar da kai layar da ita sai an fasa, an yanko wani nama daga cikinta, an gasa ko an soya sannan ka ci.
Na'am.
Na'am.
Wannan shine shari'a ta fi so kuma an fi maraba da shi.
Na'am.
Hadisin da ya zo kan annabi yakan fara da hanta ya dan gasa shi ya ci, hadisin bai tabbata ba, amma dai abin da ya tabbata, annabi sallallahu alaihi wasallam yakan fara da cin naman lahiyansa a wannan rana.
Na'am.
Kuma mun isko magabatan mu a nan kasan su ma a haka suka.
Na'am.
In an dawo idin nan ba a ci, da an yanka lahiyar nan za a yi ƙoƙari a dan yanko wani ɓangare a jikinsa a gasa, sai su yi bismillah sai su fara da shi.
Na'am.
Ba wai dole sai an yi haka ba, amma in an yi hakan abin yana da muhimmanci.
Haka.
Na'am, insha Allah.
To gani akan layi. Salamu alaikum. To mun rasa wannan kira. Lambar da za a kira da ya ce 07087106828. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da wa muke?
Muna magana Abdulbaki Sani Abu bakin tsohon kasuwan.
To Abdulbaki, tambaya ce zuwa ga malam.
Lallai tambaya ce.
To muna ji.
To mutum ne wai yana da kuɗin rago sai ba su cika ba. To Allah yana iya neman taimako a cika mai sai rago koya?
To.
Na'am, mutum yana da kuɗin rago ba su cika bai iya neman taimako, sai dai in neman taimako a wurin Allah zai yi shi. Amma in ka nemi taimako ka jefa kanka inda ba a ce ka yi ba, don shari'a ba kallafa maka abin da ba za ka iya ba.
Haka.
An ce in kana da hali ka yi, in kuma abin nan ya fi ƙarfin ka to ka haƙura har wata shekara Allah ya hore maka. Na'am.
To malam, nan kuma tambaya ce aka turo cewa kamar ma'aikata masu aikin gwamnati.
Na'am.
Cewa suna da ƙudiri ko yana da ƙudiri ya yi layya.
Na'am.
Amma ba a yi albashi ba.
Na'am.
Kuma albashin shi yana iya sai rago har ya ma raga wata rara.
Na'am.
Shin malam yana iya cin bashi ya yi layyar daga baya idan aka yi albashi ya je ya biya waɗanda ya ci bashin sayan ragon gare su?
Na'am. Na'am. Wato shi bashi kala biyu ne. Akwai bashi na takalifi, abinda babu kuma ba inda ake sa ran su. To wannan bashi shine shari'a take magana a kansa. Amma wanda yake jiran wata albashi ya zo, wannan yana da tabbas. Don haka shari'a ta bashi dama ya jira, ma'ana ya anshi abin nan muddin an yi yarjejeniya da masu sayarwa sun sayar masa, a zuwa ƙarshen wata sai ya ƙoƙari ya ba su kuɗin su. Kaga wannan ba bashi ba ne wanda yake cutarwa, bashi ne wanda yake da tabbas a cikinsa. Don haka wannan ba laifi.
To sai kuma maganar aski da kuma yanke kumba, cewa
Na'am.
Idan watan Zulhijja ya kama, cewa duk wanda yake da niyya ta yin layya, cewa ba zai yi aski ba, ba zai yanke kumba ba. To shi na suke tambaya akan menene wannan, kuma a yi musu bayani dalla-dalla da za su fahimta.
Na'am, akwai hadisai da suka zo game da aski da kuma yankan akaifa. Amma dai hadisan ba a shahara su cewa dan mutum misali yau sai kai aski ko ana gobe sallah sai kai aski. To wannan askin da kai ba zai hana ka kai lahiya ba. Abu ne da aka ce an so. An fahimta?
Na'am.
An so wanda zai yi lahiya ba sai yayi ba. To lokacin da aka ce an so kaza, to in baka samu yin wannan abin ba dan kayi askin ka ko kayan ki akaifanka ba zai tauye maka ladan lahiya ba, kuma ba Allah ba zai rubuta maka laifin ka saba ma shari'ansa ba. A abu ne mustahabbi wanda kawai an ce an so a yi haka. In hakan bai samu ba, fala ba asaba laifi
Haka. To ga wata tambayar kuma ya ce, malam, wai mata waɗanda su za su yi layya, shin ba su kunsa lalle a cikin kwanakin 10? Menene gaskiyar magana da kitso?
To shi duk yana kan wancan ɓangaren na yankan akaifa da kuma aski.
Na'am.
Hukunci ne guda wanda za a jujjuya ta, ga maza aski, ga mata kitso. Yawa, ga maza yankan akaifa, ga mata wataƙila a ce lalle, duk da su ma matan suna da akaifa. To amma dai ba shari'a ba ta haramta hakan ba, an so ne kar a yi hakan. Amma in mutum ya hakan kuma bai yi laifi ma shari'a.
Layya ta kuma za ta
Lahiya ta kuma lahiya ne take, ba ta taɓa lahiyansa ba.
Na'am.
Yawwa.
Kamar yanzu dan mutum ya yi aski yau, bai hana kuma ya layya.
Yawa, Bai hana ya lahiya, ƙwarai da gaske. An dai so ne kawai, an ce an so in za ka yi kaza, to in baka, misali an so ran juma'a sa fararen kaya, sai baka sa ba, ka yi laifi? Ka yi laifi? To shine bayani.
Na'am, to masha Allah. Masha Allah da ƙarin bayani. Assalamu alaikum. To wannan na rasa wannan kira. 07087106828 ita alamar da za a kira domin tambaya zuwa ga malam, ko kuma 07047000021. Ga da akan layi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Dan kula ki, barka da ƙoƙari, barka da aiki.
Barka da yawa, muke magana da shi?
To suna na Musa na Marafan Goso daga nan Sankalawa.
To na Marafa, tambaya ce ko ƙarin bayani?
Yawa, to tambayoyi ne guda biyu gare ni.
To masha Allah.
Na farko, kamar kamun baki da an ka ce a yi kamar daga safe zuwa sai an dawo idi, shin ya danganta daga wanda zai laye ne koko dai ko da ba ka laye za ka iya wannan kamun bakin?
Na'am.
Yau to tambaya ta biyu, shin mata da ke kamar sadaka haka, mata waina su yi da suga suna ba wa sadaka, wasu na cewa ai ita ma in ce kamar ta laifi, malam wani ƙarin bayani za a yi a kai?
Na'am.
Malam, to waɗannan tambayoyin guda biyu.
Na'am, na farko. Wato wannan hukunci na cewa a dakata da cin abinci sai an dawo ya shafi mai lahiya da wanda bai lahiya.
Na'am.
Saboda shi yana ta'alluki ne kawai da yini na wannan idi ɗin.
Na'am. Na'am.
Yawa, amma ba wai cewa wanda zai yi lahiya shi zai kama bakinsa daga cin abinci ba, wanda ba zai yi ba, a'a, ba haka ake.
Na'am.
Duk gaba ɗaya an yi musharaka a ciki.
Na'am.
Yawa, sa'annan kuma shi a ce mace ta yi sadaka da waina kaman ta yi lahiya, kama aka ce, ai ba shi ne.
Na'am.
Yawa, yanzu a ce kana kama da gwamnan Zamfara, kai ne gwamnan? Kaga ba kai ba ne. Kana kama da shugaban ƙasar Najeriya, kaga ba shi ba ne. Kawai kama ce aka ce, amma kuma kai ka san ba zai zama ɗaya ba.
Haka.
Yawa, wannan shi ne. Akwai kama, akwai kuma abin ana dai samun lada, kuma kwaɗaitar da mutane ne ake dan a yawaita yi.
Na'am.
Abinda duk mutum zai iya a wannan ranar na alkhairi to yayi ƙoƙari ya ɗabbaka shi. Na'am.
To mai saurari na tare tashar rediyo Najeriya Pride FM Gusau, bari mu je can wurin Abdulrazak Bello Kwara domin mu ji kanun jaridu na yau.
Amma AC ne ka kunna mana sanyi.
A baka dai karya ba za ka ce.
Nan Nasir bai da lafiya.
Watan Zulhijja da kuma abubuwan da ya kamata a yi a gurguje cikin minti 2.
Na'am. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kirana na farko shine ina son mu yi amfani da wannan dama mu yawaita yin addu'a ma wannan ƙasa tamu. Allah Maɗaukakin sarki ya dawo mana da zaman lafiyar mu da wadatan mu da yalwan abincin mu da kuma kwanciyar hankali da ake fama da shi a wancan ƙarni. Mu roƙi Allah ya dawo mana da shi, kuma ga Allah ba komai ba ne. Abu na biyu, ina kira cewa mu yi amfani da waɗannan kwanakin domin lokacin da Allah ya baka dama ka samu abu, babu tabbaci za ka sake ganin su ko su ne na ƙarshe gare ka. Shi Ubangiji subhanahu wata'ala in ya ce zai baka, to sai ka ɗaura ɗamara yanzu ka ce za ka raya waɗannan kwanaki guda 10, yau sai Allah ya karɓe ka. To in fa ka je wajen Allah za ka isko ya baka ladan ka raya su gaba ɗaya. Don haka kaga abu ne da ake so mu kyautata niyya, Ko mu ƙara ɗaura ɗamara.
Na'am.
Ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi azumin tara gaba ɗaya. To kuma ba a yin azumi ranar sallah, sai dai kawai a jira a je idin a dawo, sai a yi ƙoƙari a samu abinci mai tsarki ko kuma a samu naman da aka yanka na lahiya, a ɗan yanke wani ɓangare a je a gasa a samu a ci. Waɗannan abubuwa ne da magabata suka rayu a kansu, kuma yana da kyau fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falah. Mu yi koyi da su ko Allah ya sa mu samu albarkansu. Dan yanzu abubuwan da muke ciki, al'amura na likita sun yawa matuƙar gaske. Ko da karatu ko wani abu aka ce ka zo ka yi kan wata matsala, sai ka rasa ta ina ma za ka kama, saboda ƙasa gaba ɗaya an samu irin wannan cakuɗewan al'amura. Muna roƙon Ubangiji maɗaukakin sarki ya kawo mana aminci. Allah ka yaye mana damuwa, kuma Allah ka mana arziki raya waɗannan kwanaki baki ɗaya. Wa aqulu ma aqulu wa astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim.
Allah ya saka alkhairi malam, muna godiya da lokaci da aka ba mu aka zo aka yi wannan bayani a wannan tasha ta Radio Najeriya kuma da watan Zulhijja, da kuma abubuwan da ya kamata a yi a gurguje cikin minti 2.
Na'am. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kirana na farko shine ina son mu yi amfani da wannan dama mu yawaita yin addu'a ma wannan ƙasa tamu. Allah Maɗaukakin sarki ya dawo mana da zaman lafiyar mu da wadatan mu da yalwan abincin mu da kuma kwanciyar hankali da ake fama da shi a wancan ƙarni. Mu roƙi Allah ya dawo mana da shi, kuma ga Allah ba komai ba ne.